Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Alhamdulillah, muna gode wa Allah maɗaukin sarki. A kullum mutane suna yawan tambayoyi game da fassarar mafarkin yanka. Mutum ya ga ya kama wani ya yanka shi, ko kuma shi an yanka shi, ko kuma ya zo ya tadda jama'a a yanke gabaki ɗaya suna da yawa an yanka su. To mutane suna ta yawan bugo waya suna tambayan wannan. Abdulgani Annabulsi a cikin littafinsa Tafsir Alam, a cikin harafin watan za'i ya yi bayani akan watan yanka da ake na ɗan adam. Mutum ya zo ya samu mutane an yanka su, ko ka ga an yanka ka, ko ka ga ka yanka wani, ya yi bayani a kai. Shafi na 126. Ga irin bayanin da Abdulgani Annabulsi ya yi. Ya ce duk wanda ya ga ya yanka wani ko ya ga an yanka shi, to na farko dai abin da ake cewa zulmun wa huququn. Ya ce zalunci ne ko kuma saɓon iyaye ne. Fassara ta farko abin da aka yi kenan. In ka ga an yanka ka, to lallai mai yiwuwa ko dai ka saɓa ma iyaye ko kuma wani daga cikin 'ya'yanka ya saɓa maka. Idan ka ga ka yanka wani, mai yiwuwa ko ka saɓa ma iyayenka ko kuma ka zalunci wani. Allahu a'lam. Wanda ya ga ya yanka wani a cikin mafarki, to lallai zai zalunci wani, zalunci babba, kuma ya ji tsoron Allah. Wanda ya ga mutane yankakku masu yawa, lallai wannan dalili ne a bisa cikar wani al'amari wanda shi mai mafarkin yake nufin ya yi shi. Shi ya sa zai ga mutane ga su nan duk an yanka su. Wanda ya ga a cikin mafarkinsa shi ya yanka wani ko kuma wani ya yanka shi, wannan dalili ne a bisa cikar wani al'amari wanda yake da gaggawa na kai zalunci ko a zalunce ka. Wanda ya ga wani mutum an yanka shi, to lallai wanda aka yanka ɗin zai samu alkhairi daga wajen wanda ya yanka a wani lokacin. Idan ya zamanto mutum ya ga an yanka shi, in yana kurkuku ne, mai yiwuwa ƙila zai bar wannan gidan kurkuku ɗin. Idan mai tsoro ne kuma zai samu natsuwa. Idan ya zamanto abin mallaka ne kamar bawa, to za a ɗiyauta shi. Kamar yadda Abdulgani Annabulsi dai ya kawo a cikin littafinsa Tafsirul Alam a Taɗiro, mujalladi na farko, shafi na 126.